Bai ƙara sanin kowa ba bayan Allah sai Abu Talib har zaman sa manzo.
To.
Ya yi mu'amala da shi bai da bai yi da kowane ɗansa. Amma matsiyata da suka tashi ce me yasa Abu Talib bai amfana ba daga san da annabi, sai a ce so ne ya mai na kabilanci, kaji ya yi iska. San kabilanci ka fifita ɗan wani kan ɗanka. So ne na kabilanci. Fifita ɗan wani kan ɗanka.
A'a.
To duk littafin sira sun haɗu san da yawa annabi bai wa Ali ba.
Ske.
Duk littafin sira sun haɗu. San kabilanci wa annabi, matsiyata ku kuka tabbatar ya inganta sanda aka je Sham da Bahira ya gaya masa cewa wannan ɗan naka annabi ne, shi ne na ƙarshe. Me ya yi? Haƙura da cinikin dan kar ya je Yahudu su kashe shi, ya dawo da shi Makka cikin aminci. Yanzu dan Allah ne aƙidar bautar gunki zai ba wa mai rushe bautar gunki kariya har ya fifita rayuwarsa kan siye da siyarwarsa, ya kawo adanta shi a kita shi kar a kashe, dan dai ya cimma wannan aiki da aka tanade shi na rushe shirka. Duk a haka ba su gane Abu Talib rikakken mumini ba ne saboda kin Allah irin na mutanen nan. Sai Abu Sufyan da ya kare ayyuwa gumaka sujjada da karkashe sahabbai dan a ci gaba da bautar gumaka, shi suka gani su cika littattafai da balansa. Wanda ya ci wannan aikin tun annabi yana da shekara 9 ya fara ba wa annabta kariya, ya san annabi shekara annabi 9 ya san annabi, bai taɓa bayyana adawa ga annabta nan ba, ta kariya ke da haka zai cimma ruwa. Amma saboda jin Allah suka haɗu kan cewa ɗan wuta. Duk wannan abun su ba imani ne saboda me ya haifi Ali ba Mu'awiya ya haifa ba. Da wanda ya haifi Mu'awiya yayi wannan za su ce kafa da su kai da annabi.
Lalle.
Billahi azim za su daga shi fiye da annabi. Waye abu ya Talib ne? Abubakar ya san Abu Talib, ya san annabi sai da ya aka yi shi ya san annabi. Abu Talib tun yana da shekara 9 ya san annabi. 41. Eh, ƙwarai kuwa, tun daga can an yi 10 a addinin da bai duk da aka jo bani kai hasali hijirar da aka yi daga Makka zuwa shi Abu Talib sunan ma ya ji wannan bugun da aka yi musu na dora su shi ba da
Shaba. Haka ne.
Saboda shi ne yawan ɗan abin da yake rage na wannan jakadanci tsakanin manzon Allah da wasu ɗan ƙabilun da suka rabu suna iya taimaka masa. Abu Talib ne jakada, shi ne safir, shi ne ambassador. Zaman wanda na shekara 2 a mukumukun nan da zuwa wasu Makka a irin wannan ruwan da shi aka suwa suka koro annabi su Abu Sufyan da ga shi su ne kale kale a aljanna, shi kuma baki baki a jahannama. Ina ji wannan.
Wallahi tallahi.
Abu Sufyan bai da banci ne na karɓa annabta na aje haƙoƙi ya sa.
Haka aka yi.
Mulla cewa yi Aliyu Abu Sufyan yana da baituka sun kai 10,000 na karɓar annabi akan ina 10,000.
Ɗalib.
A Abu Talib afwan. Abu Talib radiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallam baituka yana da sun kai 10,000 na marawa ne wanda annabi ya faɗa duk baiti ya fi kibiya da bi auqabu fihi min annabi ta fi zafi kibiya da baiti a kuma larabe ta fi kibiyar mai huda ciki tasiri. Shi ke cewa tallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta huwa sada fi turabi da haka aka yi.
La ilaha illallah.
Ba su isa su taɓa ka ba sai sanda ƙasa ta karɓe. Duk wannan ya nuna aka tallata Buhari ya ta faɗa ɗan wuta ne, yana cikin abin nan, yana cikin da wani a fito da shi cikin kwakwai. Shi ne ribar da ci ya ban kwakwai mai ya gata takalma ne suke zaɓalɓala kwakwalwarsa daga diddigensa, kwakwalwarsa ce take fara karɓar zafi ko kuma na rahamar ya samu kenan ake ba. Zai ya ci amfani wani abinci ya ci yana rubutu ya fito da shi babban bai aka zama takalma suna gasa gasa shi masu tafarfasa kwakwalwarsa kafin kawar da shi. Haka yake a Buhari.
Su waye manyan 'yan aljanna? Su Abu Sufyan, masu karya haƙori na mai fasa goshinsa, su gicciye shi, ai kama kama mutum da shi har ƙarshen ƙarfinsu, sai da kibiyarsu ta ƙarshe ta ƙare suka tsaya. Su aka cika da bai da girmansu. Na gaya muku, a Sham aka canja musulunci. Sun canja shi, billahi la ilaha illa. Abin da ya yi kaɗan. Sun canja wannan addini. Abu tashi a kara annabi, a tashi a kara.
Kawai.
Kafirta iyayensa da su ba wai.
Wallahi su.
Duk su ya kai ba a da mutum nan aikin su. Iyayensu ɗan wuta ne su abu da duk wanda ya tana su rawar da gwamnati. Ba faɗi, ba wanda ya yi musu abin da ya yi annabi. Babu shi. Kowanne yana da fansa kan ba wata kabila da annabi ya zubar da jarumanta. Dan shi da baya taranka sai ka gada. Ko ba tare. Shi yasa suka sa shi gaba. Dama ta zuwa musu suka yi tarkizi kansa. Saboda sun gane shi ne zuciyar annabta. Ba ɗan da ya yi ɗaya bisa dubun abin da aka yi. Allah bai yi shi ba. Ranakun azumin da aka zai ka ce kuɗi kuɗi, ana magana wanda yake ke ijada da mafi tsadar abu a duniya ba. Sai ka gagara a fage wanda zai zo dinga share kansa abin da aka gina, aka ci gudu, aka gina su, ya zo dinga share su irin Abu ɗan Abdu Wuddi, wannan ya fice tsinke kansa kamar saran kuɗi. Wannan ya fice tsinke maka, wannan ya fice tsinke maka. A ƙarshe ya aka. Ma'aiki ya ce kamar ya ba ya ce na ba aiki kai da suka kauraye.
Bai ji da daɗi ba.
Kura da ta taimake sai aka yi da kallon su.
La ilaha.
Kowa sai wani. Aka ji gwaruwan tsara ba a san wa aka yi. Yadda sai da ya yanke garkuwar, sannan ya raba kansa. Kura ta lafa aka gan shi tsaye. Abin da yake nan sai ka rubuta suka tsaya kai, mu kuma yau ake yaƙar sa da mu. Kuma bayanin banza a yi wannan. Ina Marhabu na Haibara. Tabbatar da ba. Marhabu. Waye ya rasa duk a ciki?
Kowa gudu.
Qad alimat Khaybaru anni marhabu. Shakin silali batalun mujarrab. Aka da kuke je kuke da makashi. Ina kura ne sahabbai wa zai fito, duk wanda ya wuce ya aika da shi yana cikin kyauta. Wa ya tafi ya yaye musulunci wannan bala'i?
Ali.
Wannan na mubaraza kenan, ƙasar da suka gaba sarki sana suka kulle garin suka dinga yin kora. Ba wanda ba a ɗaura wa sun koro shi, ko shi ne. Yana da taɓa. Wannan aka rubuta kowane ɓangare suka tsana. Annabi ya ce, gobe zan aika wa dirka ko zai buɗe garin. Ko za su kashe shi ba zai ciwu ba, sai dai ko ya buɗe su ko ya shahada. A wallahi ba zai dawo da gudu yadda kuke dawo. Ba wai soyayya ta siriki nake ba dan yana auren yata. Ba soyayya ce ta ƙani dan muna jini guda ba. Bari in gaya muku a aikace in nuna muku wani shi. Sai da ya auna ɗaya bayan ɗaya.
To.
Kowa aka ga iya ƙarfin imaninsa. Da ya ga mutuwa sai aka shi da gudu. Duk kamar nan Allah ya yarda da su. Ya ce to zan tura wannan shi mutuwa ba ta koro shi.
La ilaha illallah.
Ko ita ko shi. Wannan littafin ya juyo da gudu. A ɗaɗɗaure ya kawo su masu kora. Cunkus a cikin garin ya kawo su. Da sarƙoƙi ya ɗaɗɗaure su. Hal jaza'ul ihsani illa za a dinga wannan babban bawan Allah. Wannan sakayya. Sai Ibn Taymiyyah mu ƙyale su ta ta da mutuncin sa.
Ina.
Sun Mu'awiya sun rage su da kunkun nono. Mun yi shiru.
A'a.
An rubuta wannan littattafai ana yaɗa wannan sharri akan wannan babban bawan Allah. Musulunci bai da irinsa. Haka kuma manzo Allah ya tabbatar. Kuma muna girmama sauran 'yan uwansu, muna ƙaunar su, kuma muna girmama hidimar da suka yi. Amma kowa daidai ruwa daidai guri. Wannan ƙarerai da aka jujjuya ku gyara su.
To.
Ku koma kan yadda annabi ya rarraba al'amura.
Na'am.
Koma kan koyarwar Allah. Duk wannan gayyar a lahira ba ruwan Allah. Shehu wani, shehu wani, shehu wani.
In gaske ne gayyar za ta ƙwace su a lahira, ta ƙwace su a hannuna ni ɗin da ba kowa. Ƙaramin misali, ni da ba kowa ba kowa ga na dan ana riƙe iya karatun jiya. Duk gayyar ta haɗu ta kwaci kanta za ta yi.
Allah ya ba su.
Ni ba ne da ba kowa ba ya dan ka hannu.
Wane mutum?
Wanda ke ganin zai iya shigo fikin. Allah hujja ya sani. Wannan abu za ka ji da Allah in ban da hujja. Wa kana jama'a muslimuna haka haka za shi abin